Tambaya ne taɓa yi cewa idan ka yi wankan janaba ko mace ta yi wankan haila, to wannan wankan ya haɗu da alola. Idan ka yi alola a cikin wannan wankan, za ka iya ka zo ka yi sallah da wannan alolar. Idan ka fito daga wankan ba sai ka yi alola ba. Idan ma baka yi alola ba, wanka kawai ka yi, to a cikin wannan wankan akwai alola. Don haka wannan wankan ya isa kawai sai ka zo ka yi sallah. Me yasa haka? Shine Allah ne ya ce a cikin ayar alola, ya ce idan kun tashi yin sallah, ku wanke kaza da kaza da kaza da kaza, ku yi alola. Sai ce wa in kuntum junuban fatahharu, amma idan kuna da janaba ne ku yi tsarki. Yana nufi ku yi wanka, bai ce ku yi alolan ba, saboda idan kun yi wankan ya wadatar. Da wanka da alola waye wan wani? Wanka shine wa, don haka ya haɗiye kanin. Kuna fahimta? Alolar da ake a cikin wankan janaba mustahabbi ne, ba farilla ba ne. Kamar kai ne kana da alola, yanzu mun zo za mu yi isha, sai ka ce bari ka jaddada. Don haka duk wanda ya zo yin alola a cikin wankan janaba yana jaddada alola ne, ba yana yin alola ba, don ba wajibi ba ne. Saboda cewa Allah ya yi duk mai janaba kawai ya yi wanka. Kana fahimta? Mai wankan juma'a shi Allah ya ce masa haka? Shine tambayar. Ina tambayar ka, Allah ya ce? Allah bai ce masa haka ba. Mai wankan idi Allah ya ce masa haka? Duk da cewa wanka ne da za ka yi ka samu lada, amma Allah bai ce idan ka yi ya zama madadin alola ba. Mu kuma ba ma cewa sai abin da Allah ya ce. Shine simple maganar. Idan kuma kana so ka gane shi ne dalla-dalla, sai in ce maka duk wankan da aka yi shi wanda tsarkaka aka yi daga wani hadasi, kana fahimta? To ya kau da ƙaramin hadasi. Kana da janaba, sai ka zo ka yi wanka, baka da alola, alolarka ta karye, sai ka yi alola. Wanne ne wanda hadasinsa ya fi ƙarfi? Na janaba. Don haka ya haɗiye hadasin alola. Da ka zo yin wankan juma'a, kana da tsarkinka, wani hadasin ka ɗauke wanda ya kai alola, ballantana a ce ya fi alola? Akwai shi? To ta za a yi alola ta shiga ciki? Kuna fahimta? Don haka duk wanda ya yi alola a cikin wankan juma'a ya yi alola ne, ba ya jaddada alola ba. Shi yasa idan ka yi wankan juma'a ka gama, sai ka ɗauko ruwa kuma sai ka yi alola yanzu, sai ka fita abinka, sai ka yi sallarka. Amma wannan alolar da ka yin farilla ne, tana daidai da sai ka fita daga bayan gida ka yi. Da ka yi a ciki da ka yi a waje duk ya halatta, saboda ya halatta a yi alola a banɗaki. Kana fahimtar bambancin? Abu na gaba shine idan ka zo yin wankan juma'a, kana fahimta? Shin wankan juma'a da siffar wankan janaba ake yi ne? Ai ba da wannan siffar ake yi ba. In ka zo yin wankan juma'a kawai fa ka yi wanka ne, ka yi tsafta. Don haka da sabulunka za ka yi, da komi za ka yi, kai dai ka yi da niyyar za ka yi tsafta domin zuwa juma'a. Kana fahimta ko? Idan ba ka yi wannan wankan ba, sai ka je ka yi sallar a haka, sallar ta yi? Idan ka zo yin wankan janaba sai ka ce bari ka bari sai ka yi sallar ka yi, sallar ta yi? Amma na juma'a za ka iya cewa ka yi latti, bari ka yi sallar kafin ka yi wankan. Za ka yi haka? Za ka yi haka. Ka gane bambancin su? Don haka ta yaya za ka yi ka kwatanta cewa alola za ta shiga cikin wankan juma'a? Ba ta shiga. Idan ka yi wankan janaba, sai a cikin wankan kafin ka gama ka taɓa al'aurarka ko ka yi wani abun da ya karya maka alola, to wannan kaga baka da alola, kana gamawa sai ka yi alola. Amma idan ka san da cewa lokacin da bayan ka riga ka yi tsarki na farko, ka ci gaba da wanke ko ina, baka taɓa al'aurarka ba kuma baka karya alolanka ba, shikenan idan ka gama sai ka fita abinka ka je ka yi sallah. Amma a wankan juma'a bayan ka gama duk wannan abun, to sai ka yi alola, saboda a cikin wankan ba alola, domin ba wankan tsarki ba ne, wankan tsafta ne. Alhaji, ka gane? Bari in ƙara maka don kar ka sake tambaya. Ai fikihun kenan. Idan a jikinka akwai, idan a jikin rigarka akwai najasa, kana fahimta? Da kuma a jikin ɗaya rigar akwai baƙin mai, Baƙin man ya ɓaɓɓata rigar haka ana gani. Wannan kuma akwai najasa, fitsari ne na yaro ya taɓa, amma ba a gani. Wace ce za ta yi sallah? Mai baƙin mai gashi kana gani dukun dukun, ya halatta a yi sallah da ita? Ya halatta. To kamar haka ne wankan juma'a. Don haka wankan juma'a ana ne don a tsaftace baƙin man, a tsaftace, a cire dattin, amma bai da alaka da cewa don an yi sallah yayi ko bai yi ba. Idan ka zo ka ce za ka wanke, idan ka zo ka ce a cikin wannan wanke wannan baƙin mai ɗin, kana fahimta, ya zama daidai da wanke najasa, ai ka san kai kuskure. Ka fahimta? Don haka baya da alaka da wanke najasa. Sai ka ce bari ka yi sallah da wancan tun da shi bai bayyana ba. To kamar haka ne fa, kamar ka ce bari ka ɓoye alolan cikin alolan juma'a a alola a cikin wankan juma'a. Ai akwai babban abu a ɓoye, saboda akwai wannan hadas ɗin har yanzu a jikinka na alolan. Sannan kuma ba kawar da hadas kai ba lokacin da kai wankan juma'a, wannan kuma kawar da hadas kai. Allah ya sa an gane.